Shugaban da'irar birnin Maraɗin, Malam Murtala Fakashatu, ya ƙaddamar da ayyukan yasar magudanar ruwan ko kuma bota da ake kira da curage de caniveau a turanci a cikin shiyoyi guda uku na da'irar birnin Maraɗi domin magance matsalolin cututtukan da ke yaɗuwa ta hanyar ƙazanta da kuma rushewar gidaje a lokacin saukar damuna. A ziyarar gani da ido na ayyukan a cikin wasu unguwanni na da'irar birnin Maraɗi, shugaban ya soma cewa.
Kamar yadda ku gani, mun yawata tare da ku kuma mun je commune 2, mun gani aiki da ake zuba shi. Mun je commune 1, mun ga an fara aiki, kuma yanzu ga mu cikin commune 3, nan ma ko ina an fara aiki. Idan wannan aiki aiki ne wanda kusan duk shekara mairie tana yin shi in damuna ta gabato hakan ga. Sai dai bana aikin mun an dan makara wurin fara shi. Shi kuma wannan makara ta danganta daga sabon zababbi da suka zo, sadda aka tsaya aka yi da installation. Shi yasa muka mai da wannan aiki priority mu, tunda wancan sati muka fara aiki, muka ɗauki dukkan matakai na mu tabbatar da an fara wannan aiki, saboda aiki ne wanda in ba a yi shi ba aka fara ruwa, to yana kawo matsaloli sosai. In an yashe kwalbati, Allah ya kawo ruwan damuna kenan, ba tare da sun shiga gidajen mutane ba, suna bi cikin wannan kwalbati su bi hanya su wuce. Kenan muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya gwada mun wannan rana kuma ya gwada mun wannan aiki an samu an fara shi.
A cewar wanda aka baiwa nauyin gudanar da ayyukan, Amadu Maraya, tuni suka ɗauki duk wasu matakai da ya kamata su ɗauka don ganin cewa an kammala ayyukan a kan lokaci.
Wallahi mun ɗauki mataki babba, saboda mutanen da muke ɗauka duk shekara mun ga gama mun yi dubulansu dubulansu muka. In kai lura ai kaga an zagaya, kai ba ka cewa aikin kwana 4 ne wannan. Kaga wata commune ɗin ma an kusa cin ƙarhinta da yarda Allah. Mun ɗauki mutane kuma mun nemo wasu mutane, sai in ce wani wuri ma mun kusa liƙa uku ba biyu ba, don mu cimma burinmu, saboda garinmu ne, kanmu muke ma.
Daga ƙarshe shugaban da'irar birnin Maraɗin ya yi kira ga al'umma da su daina mayar da magudanar ruwan tamkar jibji, domin hakan yana ƙara yawaita kuɗaɗen da ake kashewa wajen ayyukan. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.